Har yanzu dai ga mu da wani sirri na Yasin, amma wannan sirrin na taɓa mutum ne. Idan mutum ya zo ya ci mutuncinka, ya wulaƙanta ka, ya nuna kai ba komai ba ne, sannan ko wani abu ne ta haɗa ku, ko kuma dai kawai iya kallon banzanka ne kana aikin makaranta, iya jin haushi, ko kuma kai ɗan Tijjaniya ne kana wazifa, shi kuma yana jin haushinka saboda baya son abin da kake yi, sai ya ƙulla maka. Ko kuma dai kun je kun taru kuna wazifa a wani guri ko masu zikiri, aka zo aka ƙulla muku, to ga baza taro. Yawa, ga baza tare insha Allahu. Wannan sirri idan ka aikata a kan mutum, to daga shi har 'ya'yansa ba wanda zai ƙara zaman lafiya, sun yi ban kwana da lafiya insha Allahu. Yawwa, sakamakon saboda akwai 'yan tijjaniyan mu da suke zama su yi wazifa, wa'ansu su kawo musu renin hankali, wa'ansu suna ɗan ƙauyuka ne, to sai ka kalli limamin ƙauye shi bai kai bai san ma komai ba, ko addini bai sani ba, zai zo ya saka su a gaba yana ƙaryata su ko yana mozanta su. To insha Allahu wannan idan ka musu, kuka taru kuka musu, to insha Allahu daga shi har zuri'arsa ba mai zaman lafiya. Yawwa, wannan sirri mujarrabi ne, amma ka tabbatar an taɓa ku, ka tabbatar kai almajiri ne ko kuma kai ɗan Tijjaniya ne. Yawwa, saboda duk ɗan Tijjaniya da ka taɓa ɗan Tijjaniya ɗaya, to gwara fa ka je ka samu sarkin garinku yana kan kujera ka tunkuɗe ka zabga marmari. Dan taɓa ɗan Tijjaniya a ƙasar nan ba ƙaramar masifa ba ne.